Shine rahama ga kafirai. Ya annabi zai zama rahama ga musulmai kuma annabi ya zama rahama ga kafirai? Na'am, a ce annabi rahama ga muminai kuma annabi rahama ga kafirai?
S Mai Yabo TV.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد مولى الثقلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Wasu ya sayyidina Rasulullah, barkanmu da ƙara kasancewa a wannan guri da wannan rana, ɗaya daga cikin ranakun wannan wata mai albarka, wata na Ramadan, da muke zama don karatun wannan littafi mai tarin albarka na Alƙadi Iyad, Allah ya masa rahama, wanda har yanzu muna cikin babi na ɗaya, fasali na ɗaya a cikin fasalai guda 10 da ya yi tsara su a wannan babi, inda za mu tashi faɗinsa: ƙala Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi da mahaifin shi Abbas kenan bin Abdul Muttalib, ya ce: huwa rahmatin lil mu'minina. Ai annabi sallallahu alaihi wasallama shine rahama, wata rahama ta mu'mini. Huwa rahmatan lil mu'minina walil kafirina, kuma shine rahama ga kafirai. Ya annabi zai zama rahama ga musulmai kuma annabi ya zama rahama ga kafirai? Na'am, a ce annabi rahama ga muminai kuma annabi rahama ga kafirai? Ya ce i menene alamar rahamar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ga kafirai? Sai ya ce: iz ufu mimma asaba ghayruhum min al-umam al-mukazzabati. Ta yanda Allah ya ɗauke ƙafa, ya ɗaga ƙafa, ya ƙyale kafirai, bai azabtar da su ba, bai zo musu da irin abin da ya samu wasunsu daga al'ummatai ba waɗanda suke ƙaryata manzannin da aka tura musu. Misali, mun ji al'ummar Annabi Salih, bayan taguwa da Allah ya mu'ujizansa ya fito musu da ita a cikin dutse, ya gaya musu ko wannan taguwan Allah ne a gare ku, ku kashe ta, za ku sha ruwa lokaci kaza, ita ma tana da nata lokacin da za ta sha ruwa. Amma suka ƙiji, suka kashe ta. A dalilin wannan Allah ya zo musu da azaba, ya halakar da su. Al'ummar Annabi Nuhu, wanda shi sai da ya shekara 50,000 yana kira ko ya qaumana ajibu da'iyal inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzur qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun, har zuwa inda yake cewa wa qala Nuhu rabbi ko la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara rabbi ghfirli, har zuwa ƙarshe. Wanda kaji shi har shawara yake ba Allah, har shawara yake ba Allah ƙwarai da gaske. Rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyaran. Allah kar ka bar dayyar, shine kamar tsinki tsinki, Allah kar ka bar shi na wannan kafir. Kamar Allah ce mishi: ya Nuhu, me yasa? Yace innaka in tadru, Allah in baka bar su, yudillu ibadaka, za su tabbatar da bayinka, wala yalidu illa fajiran kaffara, ba za su haifi wani mutumin kirki ba face fajiri kafir. Shine wanda suke mai duka, sai sanyin asuba ne yake tashi shi. Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara lam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfir lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim Istaghshaw thiyabahum wa asarru wastaghfaru istighfar thumma inni da'awtuhum jahara thumma inni a'lantu lahu wa asrartu lahum israra وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا zuwa ƙarshe. In ya kira su sai suna sa ‘yan yatsunsu a kunnuwan suna toshewa. Ya ce ya kira su a fili, ya kira su a ɓoye. A'alantu lahum wa asrartu lahum israra, na sanar, na bayyana, na ɓoye kiran, duk na yi duk ɓuruk ɗin da zan bi in kira su na yi, amma wa ma amana ma'ahu illa qalil, ɗan kaɗan ne suka yi imani da shi. Allah ya ce wasna'il fulka bi ayunina, je ka haɗa jirgi ka je ka yi. In yayi jirgin sai su zo su rusa, in yayi jirgin sai su yi kashi ba ta mishi. Allah ya ce to je ka gina yau a ƙarƙashin kulawar mu. Da ayunina ɗin nan, to malamai ma kai akwai magana da aka yi ko nan a ayuni ɗin da aka yi magana uyun, sai aka ɗauki ayunu ɗin ko sirrin manzon Allah ne wannan da'irar ta annabi ko da Allah ya kewaye mishi ita. Ai duk hijabai ne malam, ga su dai mutane ne dai mutane, amma akwai sirri a ciki. Da abin da Allah ya ajiye sayyidina Rasulullahi akwai magana. Ina nufin misali, sayyidina Abubakar, ya sunan shi? Ina yawan tambayar nan, jama'a ba su fiye ci ba. Sunan shi Abdullahi bin Abi Quhafa. Abdullahi sunan shi. Kaga ainun ce ta farko ko? Sai wane ne khalifa na biyu? Umaru. Me na farko a sunan shi? Ainun. Sai waye na uku? Usman. Menene na farko a farkon sunan shi? Ainun. Sai wane ne na ƙarshe? Aliyu. Menene na farkon sunan shi? Ainun. Shine wasu ilfulka bi a ayunina. Wannan da'irar ta annabi ce Allah ya kafa, ya ce to wannan sirri na ba ku shi kyauta. Da abin da za ka yi ka kafe shi da wannan sirrin, ka ga me zai faru, abin da zai taba shi. Kun ji to yanda shi kuma annabi, al'ummar annabi ga suna kafircin sun kiɗe, amma Allah ya ƙyale su. To shine rahmar manzon Allah ga kafir, Allah ya ƙara musu yadda. Na'am, yace wa hukiya annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala li Jibrilu, an hakaito cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da mala'ika Jibrilu alaihi salamu, amincin Allah ya tabbata gare shi, hal asabaka min hadhihi rahmati shay'un? Shin ya Jibrilu, wani abu cikin wannan rahmat ya same ka? Addu'ar Annabi Ibrahim ta kama shi lokacin da aka jefa shi cikin wuta ko bayan ya kakkarya musu gumaka, suka zo suna tambaya, man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim, bal fa'ala kabiru ko? Ya ce babban su ne, ku tambaye shi mana in yana magana, in ya san abin da yake, ku tambaye shi. Suka ce to wannan bawan, wannan yaron fa maganin shi kawai mu kona shi, a haɗa rijiya katuwa a jefa shi. Aka haɗa aka jefa Annabi Ibrahim. Bari ku ji wani tafiya a cikin Allah ma, wani tafiya a cikin Allah. Annabi Ibrahim bayan an jefa shi cikin wannan rijiya, ya ga Jibrilu. An tambaya annabi, ya tambayi Jibrilu saurin da ya taɓa yi a duniya, ya ce guda uku ne, har da wannan a cikin na jefa Ibrahim wuta, na lokacin da za a yanka Annabi Ismail, aka ɗauko rago ko. To Jibril ya zo ya riƙe Annabi Ibrahim, ya ce kai ne za ka cece ni, ba ka neman taimako ne? Ya ce a'a, ina neman taimako na Ubangiji mana, amma ilaika, amma in dai kai ne, kai Jibrilu, kai ne ka zo taimako na, fala ba ana so, ka ƙyale ni. Izar Allah ta motsa, ce lallai yayi abin da ya dace. Haka ake so bawa ya kasance. Duk wanda ya ji zai taimake ka, ce a'a, taimakon Allah nake nema. Allah ya ce to ya na rukuni barda, ya wuta zamo kankara. Da an ce iya kuni barnan din, da yau babu wuta mai zafi har yau, da har yau babu wata wuta mai zafi, babu. Amma sai ce wasu salamun, yi aminci, sanyin ya zama mai aminci. Da shi kuma sanyin kashe mutane zai dinga. Ala Ibrahim, ga Ibrahim. To kaga rahamar manzon Allah, sai ya ce to Jibrilu, abin nan da kai min, kai ma a cikin ƴaƴana, a zuri'ata sai an samu wanda sai ya taimaka maka. Shine nan yake cewa ko shin Jibrilu wata rahama, wai kai a rahaman nan ta ba abin da ka samu ne? Me Jibrilu ya ce? Qala na'am, sai ya ce na'am ya Rasulullahi, na samu. Kuntu akshal aqibata, na kasance ina tsoron makomata, fa amintu li sana'illahi, sai na samu aminci da yaban Allah gare ni azza wa jalla mai girma da buwaya, bi qaulihi, cikin faɗin sa, Zi quwwatin inda zil arshi makin muda'in samma amin. Kaji yanda Allah ya bi Jibril malam, yace saboda kai Allah ya bin wannan yabo. Duk wani halittar da take sama, duk wani mala'ika sai ya bi ni, muda'in sai ya bi ni, samma aminin kuma ni amintacce ne. Dan na samu nutsuwa, alfarmaka akai mun wannan, rahmaka ce ya Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Suratul Takwir ko ayata 21 zuwa ayata 20 zuwa ayata 21. Na'am. Warwiya an Ja'far bin Muhammad Sadiq, an rawaita daga jikan sayyidina Rasulullah Ja'far dan Muhammad bin Ali, jikan sayyidina Ali kuma jikan na Fatima, Muhammad Sadiq, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin sa Ubangiji madaukakin sarki, wa salamun laka min ashabil yamin, aminci ya tabbata a gare ka daga mabota dama. Su ai mabota dama? Yan aljanna kenan ko? Kuma ashabul yamin. To anan Ja'far Sadiq fahimtarsa da wannan aya, shi ba laka bane, ba fa salamun laka bane, a'a, shi annabi ai huwa salamu, huwa abdus salami, shi shine amincin gaba ɗaya, babu salami shine ƙofar aminci. Ga ta can ma a Madina ko? Allah ya maimaita mana. Shekara iya zo na can za mu je alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kaga yace abinda ake nufi da nan da wannan aya, sai yace ai bika, ba laka bane. Fasalamun laka ɗin nan ma'anan laka ai bika, ai aminci ya samu. Fasalamun bika ai ashabul yamin, yan aljanna, ma'abota damu wanda suka samu damu shiga aljanna, salamun bika, sun samu aminci ne bika da kai ya Rasulullahi. Jafar Sadiq malam, na gaya muku tafsiri fa in ya tsallake gidan manzon Allah to sai dai kawai ka ji abin da ka ji. Sun fi kowa iya fasara magana, to ma zai kai su gane me annabi yake nufi, me Allah yake nufi. Nan wannan haka yake. Jafar Sadiq ka ji abin da ya faɗa. Fasalamun laka ayaci ai bika, aminci, an samu aminci ne bika ya Rasul, ai inna ma waqa'at salamatuhum, kaji cewa wannan amincin nasu sun riske shi ne min ajli karamati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a dalilin karamcin nan na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To mu je ko mu tsaya iya nan? Akwai lokaci ya isa, saboda inda zamu shiga yana da tsayi. Zamu shiga maganar Allah da yake faɗa ko Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudi'u walau lam tamsashu nara nurun ala nur ko يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Wanda akwai magana mai faɗi a wannan maganar, a wannan ayar. Shi kansa alƙadi da ya zo ayar cewa yayi akwai maganganu a kanta, sai dai ya kawo wanda ya kawo kawai, amma akwai magana. Ni kaina ina da magana, duk da ni ban isa magana ba, amma akan haƙƙin sayyidina Rasulullah ina da magana akan wannan aya ko. Insha Allah karatunmu na gobe sai mu iya ita. Na san shi kansa karatun na gobe ba lallai ishe mu iya bayanin wannan ayar ba. Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Sharif, Allah ya ƙara mishi ƙwarin gwiwa, ya ƙara mishi tsawon kwana, ya ƙara riko da hannun shi cikin hidima wanda yake wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yawo loko sako daga ambatan annabi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma da muke sha ƙarƙashin inuwarsu, Allah ya wa abin da muke tsinta albarka. Abubuwan da muke daidai ladan duka ya tattara wa annabi, wanda muke kuskure kuma a yafe mana dan annabi. Allah ya shirya al'ummar musulmi. Ubangiji Allah, hali da ake ciki da kunci Allah ya warware saboda girman sayyidina Rasulullah. Allah ya ba mu tsarki na zuciya da imani da sabati cikin bin Allah. A dinga yawaita wannan karanta wannan ayar, Allahumma ya muqallibal qulubi, ko ya muqallibal qulubi, ko ya muqallibal qulubi shine daidai. Sabbit qalbi ala dinika, ko Allah ka ya mai caccanza zuciya, muqallibal qulub, ya mai juya zuciya yanda ya ga dama da zuciya, sabbit qalbi, ka tabbatar da zuciya ta ala dinika, a cikin addininka, wa ta'atika, da biyayyarka. Kai roki Allah ya bar mu cikin ƙaunar sayyidina Rasulullah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To shikenan, ko akwai tambaya? Na'am, Allah ya kara malam lafiya da nisan kwana. Allah ya tsare mana kai, ya tsare darajanka da mutuncinka, amin, tare da ku baki ɗaya. Malam, mai hukuncin menene ya ake ciyarwar wanda ya sha azumi? Shi ake so a tambaya ko?
Shin za a ɗauki nauyin mutum ne na ranar gabaki ɗaya, safe, ranar, dare, ko kuma so ɗaya ne za a bashi abinci? To wannan maganar yadda take, shi ciyarwa za ka ba da mudu ne. Mudu shine kamar kwano, abincin da mutum zai ci a wannan ranar ya ƙoshi. Ba a ce ka bashi da safe, ka bashi da rana, ka bashi da daddare ba, ko ba haka aka ce ba. Abinci dai ka bayar da nagartaccen abinci wanda mutum zai ci ya ƙoshi, mudu ɗaya, mudu ɗaya. Wannan shine abin da ake magana na ciyarwa. Ba wai in aka ce haka ai abin da yawa ko. A nan zan ɗan ba da wani kisa. Jama'a mu kiyaye Allah. Wani lokaci akwai wani sarki da ya sha azumi da gangan, ya sha azumi da gangan, sai ya tara malaman fada da malaman gari duka, ya ce ku bani fatawa, na sha azumi kuma na ji an ce akwai abin da shari'a tabbas ta tanada ga wanda ya sha azumi, don haka me zan yi? Aka ce ai ko ka yi azumi 60, ko ka yanta baiwa, ko ka ciyar. Sai ya ce a ciyar. Ya ce a yi magana ta da sauƙi. Wani malami a cikin wannan malamai sai tashi ya ce a'a, ya ce babu magana ciyar, ba inda Allah ya ce a ciyar. Ce kai malamai aka tashi ana magana, malam ni ya ce ni ina da littafin da aka yi raddi akan wannan maganar, ku duk ba ku fahimta ba ne, ba inda aka ce a ciyar. Amma idan da wanda yake jin shi malami ne ya zo mu je gida in ɗauko littafin mu zauna da tare a duba. Sarki ya ce to haka za a yi, a tafi da malamai. Aka tafi, da aka je sai aka kulle ɗaki, sai wannan malami ya ce ku ji tsoron Allah, wanda ya sha azumin nan sarki ne, idan kuka ce ya ciyar gobe ma zai ƙara sha, saboda in ka ce ya ciyar ai punishment ne, ko ana punishment ɗin mutum ne na laifin da ya ji a jikinsa shi ma. To sarki dan ya ciyar, daman yana ciyarwa, me abin ji? Amma sarki a gaya mai duk ayar duniya cewa ta sai ka rama guda 60, gobe zai ƙara? Ba zai ƙara ba. Suka ce to ku taimake shi kwana shi saban Allah, dan haka ku dangwala min hannu akan cewa kun gano wannan guri. Aka ce ai ku haka za a yi. Aka je aka samu sarki, aka ce sarki to magana fa ta tashi, malam ya fi mu gaskiya, ai lallai sai kayi guda 60 ɗin nan da ɗaya, eh ba makawa. Sarki daga nan bai ƙara shan azumi ba. To haka ake, akwai lokacin da fatawa ana kallon wa za a ba ita sannan a bashi. Ita fatawa in ka ba mutum mai sauƙi, ka gane ai, yarinya tana shababa a gidan masu kuɗi, ta ba ta iya azumi ba, kawai babanta ya ce a dinga ciyarwa. Ƙarya ne, ba wannan maganar, ka gaya musu ba wannan fatawar. Lallai wanda ya sha sai ya azumi guda 61, daga nan in ta ji a jikinta gobe in an ce ka ce ma ta sha azumi ba ta sha ba. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya sha azumin Ramadan.
Na'am.
Ko wani Ramadan din ya zago bai rama.
Na'am.
Sai kuma hukuncin yaya azumin wanda ya yi amai. Aman ya koma. An ce zai kama baki ne ko kuma a'a zai ci abinci in Ramadan ya wuce zai rama?
To shi na farko hukuncin wanda menene?
Hukuncin wanda ya sha azumin Ramadan.
Wanda ya sha azumin Ramadana har azumin ya dawo bai rama ba, ya yi laifi, amma ba yana nuna kuma akwai wani hukunci da shari'a ta tanadar mishi ba, sai dai ya yi ba daidai ba. Wannan fursa da ya samu ta lokaci ya kamata a ce ya rama ko ba tare da ta'akiri ba. Magan da ya jinkirta har ya cin masa zai zama ya yi nauyi a gare shi. Shi kuma musulunci Ubangiji ya gaya mana yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana son mu da sauƙi ne ba da wahala ba. Dan haka a dinga gaggawar biyan azumi, a dinga gaggawar biyan azumi. Amma idan ya haɗe ko da wataƙila wani larurar ne ya ƙara riskan shi har ya zo, ba laifi zai ɗaura ne da Ramadana. Wannan ba zai ce tunda ana bin shi sai ya biya bashi sannan, a'a, zai zama bashin bashi ne. Bayan Ramadana sai ya ƙara biya insha Allah, kuma ya ta istighfari akan Allah ya fi mishi. Sai shi kuma wanda ya amai ko? Shi wanda ya amai, idan shi ya ƙaƙalo aman da kansa, ya ƙaƙalo aman da kansa, to azumin shi ya karye. Bayan ya karye kuma kafara mai rama mai azumi ce a kansa. Zai ciyar da mutum 60 ko ya azumin wata 2. Haka wannan kafarar da malamai shari'a ta tanada lallai ta wajaba akan shi, saboda ya karya azumin shi da gangan, da gangan. Idan rashin lafiya ne kuma ya sa ya yi aman, in rashin lafiya ne ya sa ya yi aman, shi kuma wannan babu wani abu, sai dai azumin shi ya karye.
Da azumin nashi ya karye, zai kama bakin shi, bayan wata kuma zai rama guda ɗaya. Wasu malaman suka ce a azumin shi bai karye ba, sai dai idan aman ya koma. Idan kawai fitowa yayi, bai karye ba. In aman fitowa amma ba shi ya kakalo shi ba, fitowa yayi ai, saboda fita yayi ba wai shiga ba. Shi kuma cewa aka yi kakku ci kakku sha, ko sun kafa hujja da haka. Summa atimu siyama ila layl, ko kar ku ci kar ku sha, ku ɗauke har sai lokacin da shan ruwa da daddare kenan. Na haka idan aman ya koma bayan ya zo bakin shi, ya koma cikin cikinsa, to azumin shi ya karye, zai bari, amma ba zai ci gaba da cin abinci ba, sai dai idan ba zai iya ba, daman rashin lafiya ce, to zai iya sha ruwan sama ya sha magani, bayan sallah sai ya rama guda ɗaya. Allahu a'lam, insha Allah.